Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Ta'ala, a ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. Magana ta gaskiya, ba za ka iya ba. Wannan rashin lafiya taka, ko attajiri ne, dole sai an tallafa mar. Balle kai, dama mun riga da mun sani kai mutum ne, kai ma talaka ne, dan uwanmu. Kuma dama wannan masana'anta kowa riga da ya sani, waɗanda suke da hannu da shunin ba imani ne da su ba, ba taimako suke yi ba. Sannan kuma Malam Na Ta'ala, duk bayan sati 3, duk bayan sati 3 sai ya zo Maiduguri daga Potiskum, sai ya zo Teaching Hospital na Maiduguri, an yi mara allura. Alluran nan kowane guda ɗaya ₦250,000 ne, banda expensive ɗin transportation, a yi shatan mota a zo. Matansa guda biyu, 'ya'yan shi ko 'ya'yan shi sun kusa 20. Ga hoton 'ya'yansa, wannan ƙananun kenan. Akwai manya waɗanda suke university, guda takwas ne ko bakwai ne, suna gidajen mazajen su, sun yi aure. 'Ya'yansa akalla sun kusa 20. Ga kuma expensive, ga kaza, ga wannan fa iya allura fa ₦250,000 duk bayan sati 3. Ga magunguna, ga gado, ga wancan, ga feeding, ga waye. A ba za ka iya ba, gaskiya ba za ka iya ba. Wannan bidiyo, Malam Na Ta'ala, ni baka sani na ni ba kai ka bani umarni na yi ba, amma zan yi. Saboda me? Ai wannan abu da ya same ka larura ce, kuma muna neman taimako, muna neman agaji. Dole alhamdulillah a cikin Kannywood ɗin, kai Kannywood, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kannywood gidanmu na gado. Wato wannan masana'anta ta mu fa jama'a, sai dai ku taya mana addu'a, wallahi tallahi. Shi yasa ma ni idan mutum ya zo ya ce min zai shiga Kannywood, nake hana shi. Saboda me? Saboda akwai mutum ɗaya da zai iya ɗaukar nauyin Malam Na Ta'ala, kuma kowa ya san Malam Na Ta'ala ba mutum ne mai faɗa ba, ba mutum ne rigime ba, shi da ma abokin faɗa. So zan kira list waɗanda ni na ji labari, wanda na samu rahoto cewa sun ba da tallafi wa Malam Na Ta'ala. A daga ciki akwai Initial Deposit, ina jin wannan ko ƙungiya ce, I don't know, sun ba da ₦34,000, 34,000. Akwai Fauziya D Suleiman, marubuciyar nan, ta ba da 20,000. Abba El Mustapha, chairman na Censor Board, 20,000. Ahmed Kaka, 5,000. Halisa Muhammad, 5,000. Abdul Ahmad, 100,000. Abubakar Bashir Mai Shadda, 200,000. Bawan Allah, 50,000. Ahmad Sarari, 30,000. Abdulkarim Fafalaji, marubuci, 2,000. Hamza Baba Muri, 5,000. Zara'u Fantami, 10,000. Sani Arrahus, 10,000. Mubarak Khan, 50,000. Zara'u Sale, 5,000. Awwal Falala, 3,000. Maimuna wata yarinya, 5,000. Isa Liman Sadi, 20,000. Wannan su ne mutanen da na samu rahoto cewa sun ba wa Malam Na Ta'ala gudunmawa mai biyar mai goma. To Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Allah ya sa abin da kuka yi ku tare da sakamako a lahira. Allah ya sa aljanna ita ce zai zama gidanku da kuke jira. Abin mamaki jama'a, dan Allah, da na kira list ɗin nan, ku gaba ɗaya expectation ɗinku sunayen suwa kuke tunanin za ku ji? Kun gani? To ga mutanen da kuma manya ne a masana'antar, tunda na tabbata kowa ya ji labarin rashin lafiyar Malam Na Ta'ala. Waɗannan manya ne, amma ban ji sunansu ba, ba su ba da gudunmawa ba. To dan Allah dan Annabi, waɗannan mutanen yanzu, especially ga Rarara, wannan mutumin banzan, idan muka fito muka zagi Rarara, ana cewa a hasada ce, kaza kaza. Wai kuna tunanin yana da imani ne?
To dai masu sauraro, kamar yadda kuka saurara akan wato rashin lafiyar wannan jarumi a cikin masana'antar ta Kannywood. Wanda kawo har yanzu a cikin masana'antar Kannywood ana ci gaba da irin kokawa akan wato ƙin rashin haɗin kai da babu a cikin masana'antar ta Kannywood. Wanda babu shakka kawo har yanzu akwai wato rashin haɗin kai da ke fama a cikin masana'antar ta Kannywood tsakanin jaruman. Musamman idan ya kasance wani ba shi da lafiya cikin masana'antar Kannywood, za ka ga babu shakka yana neman taimako a fujajen, amma sai ka ga a cikin masana'antar an kasa wato yi masa magani. Wanda hakan ya sa wato wasu mutane a gefe na ganin cewa masana'antar ta Kannywood babu haɗin kai.
Inda su kuma wato suke ganin cewa akwai haɗin kai, sai dai akwai wato kowa yana da kalar bukatunsa, kuma akwai lokutan da wato mutum baya iya wato fitowa ya taimaka wani domin shi ma yana cikin buƙata. Wanda babu shakka kasancewa jarumai a masana'antar Kannywood akwai jarumai da dama wato masu kuɗi, sai dai amma za ka ga cewa wannan amfanin kuɗin baya amfanar da wato abokan sana'arsu a lokacin da suke da rashin lafiya. Kuma sai gashi za ka gansu wato suna hawa manya-manyan motoci da wayoyi masu tsada da wato suturu masu kyau, za ka ga wato jaruman na ci gaba da sawa, amma fa da zarar wato wani nasu ba shi da lafiya, to fa nan babinsu take. Wanda babu shakka wasu na ci gaba da kokawa da kuma sukar wato 'yan cikin wato masana'antar da rashin wato haɗin kai da ba su da shi. Wanda babu shakka da ce masana'antar Kano tana da haɗin kai, to fa babu shakka da dukkan wato wata rashin lafiya da wani jarumi zai yi a cikin masana'antar ba zai taɓa fitowa cikin gari wato a san cewa ba shi da lafiya, balle wato har ya fito cikin duniya wato cikin al'umma yana neman taimako ba. Wanda kuma ba abin da yake sa su wato fitowa wannan neman taimako shine wato sukan iya rasa wato samun taimako daga abokan sana'arsu, tun daga kan maza wato zuwa mata. Sai dai babu shakka ba wai an tara an zama ɗaya ne a cikin masana'antar ta Kano na cewa wato gaba ɗaya ba sa taimakawa ba. Babu shakka duk inda wato mutane suke ana samun nagari. To fa babu shakka ita ma masana'antar ta Kano akwai wato mutane masu kirki kuma masu taimako, wanda su ma cikin masana'antar ta Kano an samu irin wayannan, kamar yadda a wannan lokaci wato an samu wanda suka taimaka wato wannan mara lafiya, amma sai dai wato wanda suka taimaka mai tsirari ne daga cikin masana'antar ta Kano, wanda kuma babu shakka yana neman kuɗaɗe masu yawa, wanda kuma a kodayaushe wasu na ci gaba da tunatar da wato 'yan masana'antar ta Kano su ci gaba da wato taimaka 'yan uwansu domin wato rufa junansu asiri, wanda cuta ba wai ko cuta wato ba wai sai talaka ne ke samun ta ba, mai kuɗi ma akwai kadamin da wato wannan cuta tana kama shi kuma ya dinga neman taimakon. Mu dai babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah Ubangiji ya kyauta, shi ma kuma Allah ya bashi wato lafiya, Allah kuma ya bashi wato iko, kuma Allah ya taimake shi wato wasu su biya mai wato wannan kuɗaɗe da wato zai maganin wannan cuta da take damunsa. Amma mai sauraro, mu dai idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ke mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.